Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Bayan sati ɗaya shirye-shiryen biki ake sosai ta ɓangaren Abdul kuwa har yanzu ya kasa tantance abin da yake ransa, farin ciki yake ko akasin haka oho. Ɓangaren Saudala kuwa gyara take ɗauka wajen mama, don yanzu in kuka ga Saudala ba lallai ku gane ta ba, ta ƙara fari sosai har wani yalo take yi, ta ƙara cika kamar ba 'yar 14 zuwa 15 ba. Sam Saudala ba ta damu da wani aure ba, don in ba tuna mata aka yi ba mantawa take. Saudala ce a zaune tana tunanin wai ita za a yi wa aure, a ranta ta ce wai yanzu iskancin da malamin Islamiyya ya faɗa mana ana yi in an yi aure ni ma sai na yi. A fili ta ce tab, ni ba 'yar iska ba ce a rado, ba zan yarda ba, in ba haka ba sai na haɗa shi da Abba da Baba. Da wannan shawarar ta kawar da zancen daga zuciyarta. An haɗa wa Saudala lefe kamar yadda aka yi wa Hadiza, ita ma haka aka yi mata. Bayan kwana 2 yau ta kasance saura kwana 3 ɗaurin aure. Ɓangaren Fadila shirin biki kawai take, Abdul kuwa baya wani shiri, Mustapha ne kawai yake shirin biki. Da daddare ana zaune a falo ana hira yadda biki zai kasance. Saudala kuwa tana ɗaki tana game. Yunwa ta fara ji, hakan ya sa ta miƙe ta fito falo, ba ta tsaya kula mutanen falon ba. Direct kitchen ta shiga, abinci ta zuba, sa'annan ta fito falo ta zauna tana ci. Mutanen falon kuwa banda maganar biki babu abin da suke yi. Duk tana jin su ta yi musu banza kamar ba su san me suke cewa ba. Haka suka gama hirarsu suka tashi, kowa ya wuce fat ɗinsa. Rana ba ta ƙarya, yau Juma'a bayan an sauko daga masallaci aka ɗaura auren Abdulrahman Umar Abdulrahman da Saudat Ahmad Abdulrahman a kan sadaki 100,000. Bayan gama ɗaurin auren Abdul ya shigo gidan shi da Mustapha. Main falo suka shiga suka tadda Mama Iya Hajiya a kan kujera an ɗau kyau. Tana ganin sa ta washe baki tana faɗin, kaga ango, wannan babbar riga haka. Murmushi ya yi bai ce komai ba, ya juya zai fita. Muryar Fadila ya ji tana cewa, ina kuma za ka je bayan ba a yi hotuna ba? Juyowa ya ce to gani, ai na tsaya. Fadila ce ta ce ko kaifa, bara a kira Saudat ɗin. Juyawa ta yi ta shigo ɗakin, babu jimawa ta fito tana riƙe da hannun Saudala. Fadila ta ce yauwa bro, ga Saudat ɗin ta fito. Yana juyowa suka haɗa ido da Saudala, ai kam ta sakar masa wata harara tare da murguɗa baki. Shi kam Abdul gabansa ne ya faɗi ganin yadda Saudat ta yi bala'in kyau. Ganin kallon da yake mata ya yi yawa sai kuwa ta yi tsaki ta ce wai kai lafiya kake kallo na da wani idonka kamar na mage? Ta faɗa tana murguɗa baki. Cikin sauri ya ɗauke kai ganin tana niyyar yarfa shi. Iya ta ce amma Saude an yi 'yar jakar uba. Mijin naki kike faɗa wa haka? Ta faɗa tana riɓe baki. Cikin tsiwa Saudala ta ce su miji manya. Tafa hannu Iya take tana faɗin lallai kin riƙa. To bara iyayen naki su zo sai ki maimaita abin da kika faɗa. Tsaki Saudala ta yi ta ce wai me zan yi ne kika saka na fito? Ta faɗa tana kallon Fadila. Fadilar da take kallon diramar Abdul da Saudala ta ce hotuna fa za a yi. Zaro ido Saudala ta yi ta ce na yi hoto da wa? Fadila ta ce gaba ɗayanmu. Saudala ta ce yauwa yanzu na ji magana. Fadila ta riƙe hannun Saudala suka ƙarasa wajen da su Abdul suke. Kallon mai hoton ta yi ta ce bismillah zo ka fara. Ƙarasowa photographer ya yi ya ce ku shirya zan fara ɗauka. Kusa da Abdul Fadila ta kai Saudala sannan ta ce yauwa ɗauki. Cikin sauri Saudala ta ce kuturu yasin ba zan tsaya kusa da Braun Strowman ba, sai dai a fasa hoton, ta faɗa tana shirin barin wajen. Abdul ganin tana shirin bashi kunya a gaban mutane cikin zafin nama ya jawo Saudala ta faɗo jikinsa. Buɗe baki Saudala ta yi ta ce wayyo Allah na, shi kenan na zama 'yar iska.
Wayyo mama ki zo kar wannan mutumin. Saudala ce take wannan ihun har da wata munafukar ƙwalla. Hannu ya sa ya toshe mata baki yana hararta, amma a jikinsa ji yake kamar su dawwama a haka. Hakan da suka yi yayi bala'in kyau, hakan ya sa kyamaraman ya fara zuba musu pic. Wani abokin Abdul ne ya yi tafi yana faɗin, "Wow, gaskiya fa kun yi bala'in dacewa da juna. Wannan irin style kamar a Indiya. Allah ya bar ƙauna mutumina." Cikin sauri ya cika Saudala ta bar jikinsa. Dariya Fadila take tana faɗin, "Kai, amma hotunan nan sun yi kyau sosai." Abdul kallon Mustapha ya yi da yake ƙunshe dariya. Hararsa Abdul ya yi ya ja hannunsa suka bar falon. Ganin ya fita, abokanansa da suka shigo su ma suka bi bayansa. Iya ta bi shi da kallo tana faɗin, "Munafuki, yana so yana kaiwa kasuwa. Don rashin kunya yanzu a gabana ji yanda ya wani dadimi Saude. Kai, yaran zamani sai dai a bar su." Ihun Saudala ne ya sa suka juyo, a kwance suka ganta tana faman birgima a ƙasa tana faɗin, "Shikenan ya taɓa ni ya mayar da ni 'yar iska. Wayyo Umma ki zo ya yi min ciki." Sakin baki Iya ta yi tana faɗin, tana kallon ta don ita kanta Saudala ta ba ta dariya. Iya ta kalle ta ta ce, "Ku ji min yarinya, dan ya riƙe ki shine zaki ce ya yi miki ciki, tab lallai da sauranki." Cikin kuka Saudala ta ce, "Ai Umma ce ta faɗa min, ta ce in dai namiji ya riƙe min hannu shikenan ya yi min ciki." Fadila kuwa dariya take har da riƙe ciki. Jin ihun Saudala ya sa mama fitowa da sauri tana tambayar abin da ya faru. Iya ta ce wai dan mai ƙaton kai ya riƙe ta shine take ihu ya yi mata ciki. Ki ji min yarinya, to yanzu in yayi mai gaba ɗaya fa shi kuma ta ce me? Ba Fadila ba har mama sai da maganar ta bata kunya. Durƙusawa mama ta yi ta ɗago Saudala da ta ɓata kwalliyarta da kuka. Ɗaki suka shiga ta zaunar da ita sannan ta kalle ta ta ce, "Haba Saudat, yanzu dan Abdul ya riƙe miki hannu shine wannan kike wannan ihun?" Kallon ta Saudala ta yi sannan ta ce, "Ba fa hannuna ya riƙe ba, jikinsa ya sa ni, sai ka ce wata karuwa." Dariya mama ta yi ta ƙunshe sannan ta ce, "To, ai yayanki ne, amma tun da ba kya so zan masa magana kar ya ƙara yi miki haka." Hawaye Saudala ta share sannan ta ce, "To mama, cikin da ya yi min fa?" Cikin sakin baki mama ta yi tana kallon ta. Zallar ƙuruciya mama take gani a tare da ita. A ranta ta ce, daman banda abin Iya, me zai sa a yi wa Saudat aure yanzu? Mama kin yi shiru. Saudala ta katse mata tunani. Mama ta ce, "Ai dan Abdul ya riƙe ki babu abin da zai faru, ai yayanki ne. Da dai wani ne daban to shine zan ce ya yi miki ciki, amma banda ɗan uwanki." Shiru Saudala ta yi alamun ta yarda da abin da mama ta ce. Cikin sanyin murya ta ce, "Mama, amma ki faɗa masa kar ya kuma." Mama ta yi murmushi ta ce, "Zan faɗa masa yanzu, tashi ki gyara fuskarki." Tashi Saudala ta yi ta shiga ban ɗakin mama kuma ta fita daga ɗakin. Fadila ta shigo ɗakin ta zauna tana dariya a ranta tana faɗin, "Tab, ashe akwai aiki a wajen bro, daga riƙe ta ta ce ya yi mata ciki, ina balle ya yi mata wani abu. Gaskiya zan yi missing ɗin wannan diramar." Abdul kuwa part ɗinsa ya wuce shi da Mustapha, yana shiga ya cire malum-malum ya ajiye, zama ya yi akan kujera yana ajiyar zuciya. Ido ya lumshe yana tuno abin da ya ji lokacin da Saudat ke kwance a jikinsa. Mamakin halin da ya shiga yake, shi dai ya san Saudat bata isa ya ji wani abu a jikinta ba. To me yasa yake jin wani iri a jikinsa? Babu mai bashi wannan amsar. Mustapha ne ya katse masa tunani da faɗin, "Ya dai, Mrs. Man? Har yanzu baka dawo normal ba?" Tsaki Abdul yayi ya ce, "To me kake nufi?" Dariya Mustapha ya yi sosai sannan ya ce, "Na ga yadda lokaci ɗaya ka canza tun da ka riƙe Saudat." Tsaki Abdulrahman ya yi ya ce, "To me zan ji a jikin wannan ƙwailar? Kai ni fa na ƙagu mai Hadi ta shigo gidan nan." Dariya Mustapha yake sosai har sai da ya kular da Abdul. Tsagaita dariyar yayi ya ce, "Kwana nawa ne Hadizan za ta zama taka? Saura sati 2 fa. Kai amma fa Saudat ta bani dariya, wai shi kenan ta zama 'yar iska." Murmushi Abdul yayi bai ce komai ba. Mustapha ya ce, "Wallahi maganar booking ɗin wajen dinner ɗin ɗazu na je mun gama komai, na ce musu Friday mai zuwa Na ce musu ba Friday mai zuwa ba ta sama. Abdul ya ce, "Yauwa, daman abin da nake so na tambaye ka kenan, yanzu sai maganar bugo gate pass ko?" Mustapha ya ce, "Shi ma kar ka damu, an gama komai." Murmushi Abdul ya yi ya ce, "Kai, amma na gode sosai Mustapha, ba ni da." Katse shi Mustapha ya yi ya ce, "Ka wuce haka a wajena, ba na buƙatar godiyarka." Murmushi Abdul ya yi ya ce, "Taso mu je ka raka ni wani waje." Mustapha ya ce, "Tab, babu inda zan je gaskiya. Sai ka dawo," ya faɗa yana kwanciya a kan kujera. Miƙewa ya yi ya fito mota ya shiga ya fita daga gidan. Kuka take sosai kamar wadda aka yi wa mutuwa. Momi ce ta dafa ta ce, "Haba Hadiza, yanzu ba za ki daina wannan kukan ba? Ke ma fa kamar yau ne za ki zama matarsa." Cikin kuka ta ce, "Momi, ina matuƙar kishin Abdul yanzu Momi yana can zai tare da wata ba ni ba." Ta ƙara fashewa da kuka. Rarrashinta Momi ke yi har ta samu ta yi shiru, bacci ya ɗauke ta. Saudala kuwa tana zaune ta zuba tagumi, gabanta na faɗuwa, sam bata san dalilin hakan ba. Fadila ta dafa ta ta ce, "Saudat, lafiya?" Ɗagowa ta yi ta ce, "Wallahi ban san abin da yake damuna ba, haka kawai nake jin faɗuwar gaba." Fadila ta ce, "Ayya, addu'a za ki yi ba tagumi ba, kin ji?" Kai kawai Saudala ta ɗaga. Fadila ta ce, "Yauwa, maza ki tashi ki fito, ga ƙawaye na za ku gaisa." Miƙewa Saudala ta yi suka fito tare. Tafiya Abdul yake yana tunanin abin da yake ji a jikin Saudala. Hon ake masa amma sam hankalinsa baya kansu. Mutane magana suke masa saboda ƙatuwar motar da take nufo shi. Cikin tsautsayi motar ta tura motar Abdul Cikin tsautsayi motar ta tura motar da Abdul yake ciki. Ai kam ta hantsila gefen titi. Cikin sauri mutanen wajen suka nufo motar Abdul suka fito da shi, ko numfashi baya yi. Cikin tashin hankali mutane suke ƙoƙarin ɗaga shi don a kai shi asibiti. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Bara na kira mahaifinsa na sanar da shi." Waya ya ɗauka ya kira Abba. Lokacin Abba suna tare da Baba suna tattaunawa akan maganar tarewar Saudat. Wayar Abba ta yi ƙara. Yana buɗawa ya ga baƙuwar namba. Ɗagawa ya yi ya kara a kunnensa. Tun kafin Abba ya ce wani abu mutumin ya fara cewa, "Alhaji, ku zo asibitin bayan ku yanzu. Ɗan wajenka ya yi hatsari a mota, yana emergency." Cikin tashin hankali Abba yake faɗin, "Ga ni nan zuwa." Bayan ya kashe wayar, ganin yadda hankalinsa ya tashi, sai Baba ya ce, "Lafiya kuwa?" Abba ya ce, "Abdul ne ya yi hatsari, yanzu yana asibitin bayanmu." Cikin kiɗimewa Baba ya miƙe yana faɗin, "Mu tafi." Cikin sauri suka ɗauki mota suka fita. A mota Abba ya yi wa Mama waya ya sanar da ita, ya ce su taho asibitin yanzu. Ko da suka ƙarasa asibitin, emergency suka nufa. A nan suka tarar mutanen da suka kawo shi. Ganin su Abba sun iso sai suka yi musu sallama, bayan Abba ya yi musu godiya suka tafi. Wajen minti 20 da zuwan su Abba, amma har yanzu babu likita ɗaya da ya fito daga ɗakin. Hankalin su Abba ya ƙara tashi, suna nan zaune babu wanda yake wa wani magana har isowar su Mama. Ganin yadda su Abba suka yi jugum-jugum sai kuwa Fadila ta fashe da kuka mai ban tausayi. Umma ta riƙo ta tana rarrashinta. Mama kuwa kukan zuci take don ita kaɗai ta san tashin hankalin da take ciki. Su Iya kuwa an zabga uban tagumi ana matsar ƙwalla. Suna nan zaune likita ya fito daga ɗakin, da sauri Baba ya ƙarasa yana tambayar su jikin Abdul. Kallon sa yayi ya ce, "Ku biyo ni ofis." Abba da Baba suka bi bayansa. Bayan sun shiga ofis ɗin likita ya kalli Abba ya ce, "Alhamdulillah, bai ji wani ciwo ba sosai. Sai dai ɗan buguwar da ya yi a kansa. Sai kuma kukkujewa, amma gaskiya ya kamata ku yi masa faɗa ya rage damuwa da yawan tunani, kuma yana buƙatar kulawa sosai don ba a so a dinga zama a waje mai hayaniya. Sannan kar ya cika yin aiki sabida buguwar da kansa ya yi. In ya cika aiki ko zama a waje mai hayaniya zai iya haifar masa da ciwon kai. Zuwa gobe insha Allahu za a sallame sa." Baba ya ce, "Mun gode likita, kuma insha Allah za mu kiyaye. Ko za mu iya ganin sa yanzu?" Likita ya ce, "Sosai kuwa.
Bismillah. Tashi suka yi suka fito daga ofis ɗin, a bakin ƙofar ɗakin suka tadda su Mama suka shiga gaba ɗaya. Zama suka yi suna kallon sa, an ɗaure masa kansa da bandeji sai kuma ciwuka a hannu da ƙafa. Idonsa a rufe alamun bacci yake. Kowa ya yi shiru babu wanda yake magana a cikinsu. Abba ya kalli Fadila da take share hawaye ya ce, ina Saudat? Fadila ta ce lokacin da za mu fito barci take, shi ya sa ba a tashe ta ba. Shiru ya kuma ratsa ɗakin, kowa da abin da yake tunani. Har kusan wani hawa sannan suna zaune Abdul bai farka ba. Ido Abdul ya fara buɗewa, tun yana gani dishi-dishi har idon ya buɗe yana kallon ɗakin. Cikin muryar marasa lafiya Abdul ya ce, ruwa. Cikin sauri suka kallo inda yake suna yi masa sannu. Fadila ta ɗauko ruwa ta miƙa wa Baba, da ƙyar ya miƙe zaune yana dafe kai. Miƙa masa ruwan aka yi ya karɓa ya sha. Fadila ta fita ta sanar da likita ya farka. Tare suka dawo ɗakin da likitan, duba shi ya kuma yi sannan ya ce, sannu, ya kake jin ciwon kan yanzu? Abdul ya ce har yanzu yana ciwo sosai. Likitan ya ce babu komai, zuwa anjima shi ma za ka ji sauƙinsa. Allah ya ƙara sauƙi, ya faɗa yana fita ɗakin. Iya ta kalli Abdul ta ce, oho, yanzu fa saura ƙiris Saudat ta zama ƙaramar bazawara ko? Gaban Abdul ya faɗi wanda shi ma bai san dalilin haka ba. Dariya su Mama suka yi, Fadila ta ce, iya abin da kika hango kenan. Shi kan Abdul ya yi shiru a ransa yana tunanin me ya hana Saudat zuwa duba shi. Mustapha ne ya shigo ɗakin a firgice, ganin Abdul ɗin a zaune sai hankalinsa ya kwanta. Sannu ya yi masa, shi ma ya shiga jerin masu tsokanarsa. Zuwa dare jikin Abdul ya yi sauƙi sosai. Ko da likitan ya shigo, Abdul ya nemi alfarma a sallame shi don baya son zaman asibiti. Likita ganin ya samu sauƙi sai ya ba su sallama suka dawo gida. A harabar gidan kuwa sojojinsa aikin kamewa suke suna kwasar gaisuwa. A main falo suka zauna, Iya ta kalli Baba ta ce, amma dai Umaru ba za ku bar yaron nan ya kwana shi kaɗai ba ko? Sabida larurar dare, ga kuma ciwon kan da yake fama da shi, dole a sami mai kwana da shi a fat ɗinsa. Abba ya gyara zama ya ce, i maganar ki gaskiya ce, sai dai to waye zai zauna a wajensa? Baba ya ce ga Saudat nan ta koma can har ya samu lafiya. Iya ta ce kamar ka shiga zuciyata wallahi. Abin da nake niyyar faɗa kenan. Abba ya ce haba Ahmad, ta yaya Saudat za ta iya jinyar Abdul? Iya ta ce to ba matarsa ba ce? Ba don wannan hatsarin ba da yanzu tana gidansa. Don haka Halima ki je ki faɗa wa Saudat ɗin. Miƙewa Mama ta yi ta shiga ɗakin su Saudat, shi kam Abdul yana jin su bai ce komai ba. Mama ta shiga ɗakin lokacin Saudat ta fito daga wanka tana shafa mai. Mama ta kalle ta da murmushi ta ce, a'a Saudat, an tashi daga baccin kenan. Saudala ta ce mama, wai ina kuka shiga tun ɗazu ina neman ku, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Mama ta ce ba ki san yayanki Abdul ne ya yi accident ba? Tun ɗazu muna asibiti. Saudala ta ce ayya, Allah ya ƙara sauƙi. Mama ta ce amin, amma ba shi da lafiya don yanzu likitan ya ce kar a bar shi ya kwana shi kaɗai saboda ciwon kai. Saudala ta ce tab, amma duk wanda zai kwana da shi ya shiga uku da masifa. Mama ta yi murmushi ta ce akwai wanda zai kwana da shi in ba ke ba? Saudala ta zaro ido ta ce ni kuma mama? Amma dai wasa kike ko mama? Mama ta ce da gaske nake mana, ai na ga ke ce matarsa, ke ya kamata ki kwana ki kula da shi. Hannu Saudala ta ɗaura a kai ta fasa ihu. To ya Saudala za ta yi da jinyar Abdul? Mu haɗu a shiri na gaba don jin yadda Saudala za ta yi jinyar Abdul. Taku har kullum Fatima 'yar.